Ba, a'a, kan ki ajiye shi a gurin, ya zo ya zauna. In ya zo ya zauna, za ki je ki kawo farantin first ki aje farantin, babban farantin. Abinda ake so mata su gane, zuwan akwai salon da ake yin shi, tafiyar ma akwai salon da ake yin ta. Ma'ana, zuwa kawowar kalan tafiyan da zaki daban, komawa ɗaukowar shi ma kalan tafiyan da zaki daban. Saboda almar'atu tuqbalu fi surati shaytani wa tudbaru fi surati shaytani. Sai kin gane ta gaba wace iriyar tafiya zaki, ta baya wace iriyar tafiya zaki, saboda ki fara bashi abincin ruhi kafin abincin jiki. Ki kawo abinci ne loma uku, ya ce ya koshi, ya rasa mai kosar da shi, wai abincin ne ko kyan fuskanki ko irin soyayya da kike bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace daga ɗakin ta zuwa kicin ɗinta, ta je ta ɗauko abu ga mijinta, ko da cokali ne, ta ce bari in je kicin ɗauko wa mijina cokali, Annabi ya ce Allah zai rubuta mata ladan umara.
Wayo Allah.
Kina gidanki ana rubuta miki ladan umara. Akwai inda ake samun wannan darajar in ba aure ba? In ya zo cin abincin, ba kawai tsayawa za ki ki zira mai ido yana cin abinci ba, kuma ɗauka za ki kina ba shi ki takura mishi ba. A'a, hira za ki na mai mai daɗi yana cin abincin, kina mishi hira mai daɗi. A irin nan gurin ne ake gaya wa miji abin da ya ƙare a gida. A irin nan ne ake gaya wa miji abin da ya ƙare a gida, saboda maza sun tsani lokacin da ake buƙatar abu a ce ya ƙare. Je ki dafa min shayi. Au, wallahi sigan mu ya ƙare. To yanzu zai jiran shi ya ɓaci. Me yasa baki gaya min sai yanzu? Wataƙila ya shigo gida ya rufe, ran sai ɓaci, sai ya kira waya ya ce ga mu nan da abokaina za mu zo mu 10 gidan nan, da Allah ai maza a dafa abinci. Kai ka kai, wallahi shinkafar ba ta wuce gwangwani uku ba. Sai ran sai ɓaci. Me yasa baki gaya mai ba? To a irin nan gurin ne shinkafa ta rage saura kamar kwano uku, kuna hiran nan sai ki ce, "Allah sarki, rayuwar nan komai tsada yake. Ga abu rayuwar yau da gobe kaga har ta zo. Me ya faru? Wallahi yaushe ka kama mana buhun shinkafan nan? Wai yanzu yanzu ba ta wuce kwano uku ce ta rage ba. Allah wallahi. To Allah ya kyauta." Daga nan me ya riƙe kuma ya sani yana samun kuɗi, wannan abun zai siyo. Kai, yau yaushe kwa mai gida? Yau 7 ga wata. Kai, ai ku gas ɗinmu ina ga ba zai wuce kwana 4 ba, zai iya karewa. Allah, a to bari in arrange. Daga nan yayi arranging ɗin kuɗin filin ɗin gas. Amma haka kawai ana girki sai gas ya ƙare. Wallahi gas ya ƙare, ba ki gaya mishi ba. Akasarin wasu matan ba sun fa mai suke ba fa. Wata ma tana girkin bata san adadin ya gas yake mata ba. In ta ƙara wani abun na girki, bata san ta ƙara ba a abin da ta saba. Sai kin zama jami'a. Mace sai ta zama jami'a a gidanta. Ba a karanta wa mace namiji, saboda mazan kala kala. Ke za ki karanci mijinki da kanki. Ke ce da kanki za ki karanci mijinki. Ba a karanta wa mace miji, saboda yadda wannan ta karanta miki nata, bata sanya kalan naki yake. To so ake ki zauna ki karanci mijinki. Me yake sa shi farin ciki? Me yake sa shi bakin ciki? Me yake so? Menene baya so? Ki soyayya da soyayyar mijinki, kuma ki kiyayya da kiyayyar mijinki. Ki farin ciki da farin cikin mijinki, ki bakin ciki da bakin cikin mijinki. Akwai wani abu da na ga yana yawo a social media kwanan nan. Wani ya saki matarsa, wani ya ce ya fasa auren budurwarsa saboda ta turo mai hoton Messi, shi kuma dan Cristiano ne. Ya ce wallahi ya fasa auren ta, ai ta sani dan ta bata mai rai ta. Yayi daidai, yayi daidai. So ake baki son ƙwallon kafa ba, ba yi, sai Allah ya jarabce ki da miji dan ƙwallon kafa, yana supporter Real Madrid. Yi ƙoƙari ki gano menene Real Madrid. Kin gane ta? Eh, to kina fita waje sai kin ga ana sayar da wata bana ko irin ɗan kiwon nan ta Real Madrid, maza siyo kawai ya ganta a hannunki. A wani gida wannan fa haba, ai sai madara wallahi. Wallahi in 500 ya niyyar baki kuɗin cefane, sai baki 2000, saboda kin so abin da yake so. Amma ka ga mace wai dafi take da mijinta a cikin gida.
Ana yi na wasa fa zai dawo gaske fa. Tun ana yi na wasa zai dawo gaske. Oh, mun cinye ku, mun cinye, kun cinye mu. To ki ci garin kwaki gobe. To kuskure ne. Miji duk duniya yana son ya ga matarsa tana goyon bayansa, ita ma matar tana so ta ga miji yana goyon bayanta. Ina fatan an gane. Ko faɗa ake, faɗa ya ritsa da matarka, kana zuwa shiga wa matarka.
Daidai.
Garwa matarka. Ke wanda baki da mutunci, matar tawa, ni ba haka mata ta take ba. Kuna shiga gida sai ka ce ke baki da kirki, ba haka ake. Kai da ita suka yi mata faɗa, amma a gaban jama'a ka nuna taka ce. To fa ka nemi zaman lafiya wallahi. Amma duk sanda matarka take mata ka cizga ta a gaban al'umma, la ka shiga uku, za ku haɗu. Da Allah ana fahimta ta? To don haka yana da kyau sai kun fahimci juna, sai an fahimci juna. Akwai abubuwa da yawa, lokacin ya yi karanci, wanda ba na so in ɗauko abu in yanke. Zan gaya maka wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata tsaraba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa duk wanda aka kai mai mace ɗakinta, matarka aka kawo ma ita. Mata suna wani ganganci, kaga mace za ta shiga gida. Na sha tambaya in ce da Allah ya ake kai amarya, ya ya kamata amarya ta shiga gida? Zan tambayi mace 100 amma ba zan samu amsa ko guda ɗaya. Hajiya, ai ana kwaba, ana kwaba wallahi. Kaga an feke ne a wajen biki sai sha'ani ake, amma iya kai amarya ma ba an iya dai a tafi ana ai mama ai dan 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 kai ai da hamana Musa daha Musa daha Mustafa annabi daha manzo na mu yawa.
Gaske.
Ka gane ai? To ana so idan mace za ta shiga gidanta ta cire takalman kafarta first, ta gaya wa kawarta, amma in ta cire ta ɗebe mata saboda akwai barayi.
Akwai masu dogon hannu.
Kai. Ai akwai wacce ana bikin nan tuni takalmin ya gama burge ta, Allah Allah take so ta samu sa'a. Wannan zamanin ai sai imani mana. Idan ta cire takalman, idan za ta shiga gidan ba da kafar dama za ta shiga ba, kafar hagu za ta sa. Sai ta ce a'udhu billahi, gidan kenan, ƙofar gidan. Sai ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ta shiga. In za ta shiga ɗakin sai ta shiga da kafar dama, sai ta ce bismillahir rahmanir rahim. To daga nan haka za ka tafi in za a shiga gida ka ja shiga da kafar dama, shiga da kun kaka ba. Eh, ka ji irin haka ko? Kun kaka ba yarinya da shedan a ciki. Ai idan aka yi wannan, to daga nan shedan da za a buɗe miki hijabi ki ga shedan kuka yake, yana buga ciki saboda kin rabu da shi, kin shiga cikin gidanki ba tare da shi ba. Daga nan in kin shiga ki gaya mai gidanki, au ashe mai gidan ne ma a gabana, ka samu ruwa a zuba shi a bokiti ko a roba. Malam, lokacin sanyi ne, a je da ya hita ka ɗan dumama mata, ba ita za ta yi aikin ba, kai ne ka shiga kicin.
Tsara ma annabi.
Ke kuma hakimce hajiya.
Gaske.
Kake kula shi, durƙusar da kai, lallaba mayafinki ya kurum ya je ya dumama ruwan ya zo da shi, sai a ɗan sirka ruwan daidai misali. Ka zo ka ɗauki kafan matarka, kai kana kallo na matarka na ce ba budurwarka ba, kai kana da mata ne, matarka ba budurwarka ba. Ka ɗauki kafan matarka sai ka sa a cikin wannan ruwan, sai ka wanke. Kaga a lokacin ɗan lallan nan ma da ya fulawa da baka gani ba, ka ƙare mai kallo sosai. Dan kai aka yi alaji, kalle kayanka naka ne, lada ka kalla ka ji daɗi, lada ita ma ta samu lada. Kai ai aure rahama ne a ƙaramin kalla. Annabi ya ce bayan ni'imar musulunci a duniya Allah bai wata ni'imar aure ba. Kawai ba a yin auren yadda ya kamata, shi yasa ake ganin matsaloli. Kai ba a lokaci ne da na gaya muku tun daga neman aure ana zare albarkar aure, tun daga neman aure a zo a yi ta bala'i baka sani ba. Tun daga neman auren Allah ya cire albarkar auren.
Idan kai wannan ruwan sai a zo a yayyafa tun daga ƙofar ɗakin zuwa tsakar gidan gaba ɗaya har ruwan ya ƙare. Annabi ya ce idan aka yi haka, Allah zai kori bala'i guda 70 wanda da a rubuta su ya faru a gidan. Sannan Allah zai kawo arziki guda 70 wanda da ba a kaddara faruwarsu a wannan gidan ba. Sannan matar Allah zai raba ta da sharrin aljanu, aljanu ba su shafe ta ba, ko tana da su sai Allah ya cire mata wallahi. Sannan 'ya'yan da za ka haifa, sannan gidan sai da Annabi ya lissafa abojan guda 11 ce ya faru a wannan gidan. Bayan haka akwai abin da mata suke wanda suke ganin daidai ne, ba san me suke janyo wa mazajensu da kansu ba: fita unguwa. Kafin a aure mace ya kamata ta san haƙƙin miji akan ta, san haƙƙinta akan miji. Sai kaga mace ta fita unguwa, mace ta fita unguwa ta ce za ni gidan hajiya. Daga gidan hajiyan nan da za ta je ba sai ta je gidan Indo, ta je gidan Kande, ta je gidan Talle, ta je gidan Laraba, ta je gidan, wai daman ta tara unguwoyi, wai daman ta tara unguwoyi, Allah Allah take ta fita. To bari ki ji in gaya miki, daga lokacin da kika sa kafar ki zuwa inda ba nan kika gaya mijinki ba, duk taku ɗaya kina yi, Jibrilu yana Allah ya tsine miki, Azra'ilu yana sai mun haɗu.
Za ki zo.
Wallahi, wallahi, wallahi duk taku ɗaya ki cikin tsinuwar Allah kike. Sannan abin da ba ku sani ba, mijinki yana kasuwa, idan Allah ya rubuta zai samu 10,000 a ranar, wallahi ₦100 zai samu. Kin janyo mishi dalilin wannan abu, saboda ai kuɗin in ya nemo arziki ke ce, to an zare mai arzikin, yana ce yana tabbakar wahala, ashe ke ce ke fita unguwa ba da saninsa ba, kin jaza mishi. Za ku ga mazajen guda suna da hali sun da sun talauce, ku rasa menene. Dan leƙen nan ne ba da dan fita can ɗin nan ba a gaya mai, wallahi shi ne. Sai an kiyaye. Mata sun ɗauki wani abun ba komai ba. Me ya laifi? Kin fita sai wata unguwar ta kama ki, kira waya: "Baby na." "Na'am sweetie na." "To baby, daman na fita wallahi ga wata unguwa ta dan kama ni zan to babu damuwa, Allah ya kiyaye." Shikenan ki je, Jibril yana Allah ya miki albarka, Mika'il yana Allah ya miki albarka, Azra'il ya ce a hankali zan zara ranki wallahi. Bai fi miki daɗi ba? Bai fi daɗi ba? To dan haka a kiyaye wannan da Allah. Abu na gaba zan rufe da shi shine bakin cikin nan da bakin cikin miji, da farin ciki da farin cikin miji. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ki karanci mijinki. Mijinki ya shigo gida ran shaɓaci, ba zuwa zaki ki zauna ki tambaye shi me ya faru ba, wa ya taba ka, me ya faru? A haba, wani in mai fushin ne ma ko sauraron ki ba zai ba. Wani ma ce miki zai ki da Allah bin nan, abin ya caza mishi kai. Ba haka ake ba. Ba abin da mace take so irin kayan kicin. To dan ɗauko dan tangaran ɗinkin na kofi, ya haƙuri. Murmushin mijinki har a gurin Allah ya fi duk kayan kicin ɗin da aka halitta da aka siya miki. Kawai mijinki ya murmushi a gurin Allah a sanadiyyar ki ya fi miki alkhairi akan duk kayan kicin ɗin ɗakin ki. Dan ɗauko ɗan ruwa, ɗebo mishi ruwa irin zaki kawo mishi. Ɗan kafet ɗin nan da ake ɗan goge kafa na jikin ɗaki, sai ki ɗan taka shi da gangan fa, sai ki ɗan zame. Kina zamewa sai ki faɗi. Kina faɗuwa sai abin nan ya fashe fas. Ki san faɗuwar da zaki kake ciwo ta dabara ce. Kina ɗan zame wannan, wayo Allah, sai ki fasa. Zai ce kai lafiya ne aka ce haba mai gida, ba dole ba, kalle kafa ranka ɓaci, ai komai sai ya lalace. Wa ya taɓa min kai? Me aka yi maka? Yanzu a bala'in da yake ji guda 100, kin cire mai guda 60 wallahi. Yanzu zai dawo kuma take yake ba tocin damuwar ba, amma da bakin ciwo ba ko ni ba ka daina ta ni wa ya taɓa kai wallahi. Wai wannan wai dan yana bi na 10,000 ya shigo cikin jama'a, cikin jama'a ya cizga ni akan 10,000. Ya ce 10,000, mai gida izinin ka kawai nake buƙata. Ka yi min me zaki? Kawai ni ka ce ka ban izini, sai ki gaya me zaki. Ka gaya ka ce ka ban izini, ni ki gaya me zaki. Dan kunne na zan je in siya, ai bakin asibiti ne daga nan. 10,000 a wulakantar kai akan 10,000, me amfanin yarina? Wallahi sai na siyan na baka kuɗin, ka je ka watsa mai tsiyarsa. Sai ga yana murmushi na haba, ai gobe zan bashi ta da abinki. Magana ta ƙare, magana ta ƙare. Da Allah ba ta ƙare ba, da Allah ba ki kore mai damuwa ba.